Wutar rikici ya kama a APC, Abba Gida Gida yana ruwa. Sadiya Haruna ta sha lugudan ashar a hannun Yasalam Bambai. To fa ana ta rikici a jam'iyyar APC, inda a halin yanzu wata sabuwar doka da aka rattaba shine fa ya tayar da hankula a jam'iyyar. Lallai sababbin dokokin zaɓe su ne suka kawo wannan sauyi, inda wannan sauyi ke da matuƙar tasiri ganin yadda jam'iyyu ke cin karensu babu babbaka. To a halin yanzu dai wasu matsalolin na faruwa ne game da yadda wasu ke ganin cewa wannan sauyi da aka kawo na dokokin zaɓe ka iya jefa Abba Gida Gida a cikin tashin hankali. Lalle waɗannan abubuwa, wutar rikici dai na ci gaba da faruwa, inda 'yan ainihin jam'iyyar APC suka ce su fa ba a kyauta musu ba ganin yadda Abba Gida Gida ya dawo cikin jam'iyyar, wanda hakan fa na nufin su fa sun tashi a tutar babu kenan. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Jiya an yi taro na wato ainihin karɓar mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf zuwa cikin jam'iyyar APC. A taro ya yi, alhamdulillah, an fito da jama'a kuma jama'a sun fito wannan taro. Amma akwai abin da ake kira an yi kitso da kwarkwata, kuma akwai abin da ake kira kai coach tsakiya takunci a gyara. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, zan fara da matashiyar faɗin cewa 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Kano wallahi sun nuna maka matuƙar kara da kuma ƙauna da kuma soyayya. 'Ya'yan tsohuwar jam'iyyar APC kenan. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, kai aka zo karɓa a jiya, capacity ka ake so a gani, wanda yake a ƙa'ida a yadda lamarin yake, 'yan tsohuwar jam'iyyar APC ma kamata ya su kaɗe riƙar su iya jagorori su dira a wannan gurin taron. Kai kuma da aka zo karɓar ka, a ga capacity ka, a ga cikarka, a ga masoyanka, a ga kuma tunda kai aka zo karɓa. Tunda na ɗo mutane aka yi tun daga Abuja aka ce su zo su karɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf. To yana da kyau Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zamanta cewa dandazon al'umma duk da za a gani a gana ka ne. A ga ka danne kuwa domin taron ka ne, kai ne aka zo karɓa da kai da al'ummarka. Amma abin takaici, abin bakin ciki shine, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, kai da kake da ciyamomi, kake da kansiloli, da kwamishinoni, kake da DGs DGs, kake da MDs MDs, kake da SS SA SA, kake da hadda SR. Domin a cikin ciyamomin nan portfolio local government ba wanda bai biyo ka ba. To in har ciyamomi sun biyo ka, kansiloli sun biyo ka, kansiloli sama da 400 da wani abu da ake da su a jihar Kano, ga portfolio local government chairman da ake da su a jihar Kano, to aiko ya kamata a ce taron da za a gani, in har an biyo ka da zuciya ɗaya, waɗanda suka biyo ka sun biyo ka tsakani ga Allah, to aiko ya kamata a ce al'umma ka ta ko ina za a dafi. Amma 'ya'yan jam'iyyar APC da aka shiga zaɓe suka ci zaɓe, aka zo Allah ya kawo ƙaddara aka murɗe zaɓen nan, aka yi wannan al'amari, aka tafi kotu, shi ma Allah ya kawo ƙaddara aka ƙwace daga hannunsu. Amma yau wa'annan 'ya'yan jam'iyyar APC ba su yi zuciya ba, wanda a ƙa'ida ma inda ba su biyo ka da zuciya ɗaya ba, to kowa zuwa zai ja hannunsa ya ƙame, ba zai ce al'umma su fito har ya zo ya mobilization ɗin mutane a fito da su a fito ba. Amma haka suka tsaya tsayin daka domin su fitar da kai kunya. To iya wannan ya isa ya nuna maka cewa lalle 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Kano, tsohuwar jam'iyyar APC, sun biyo ka da zuciya ɗaya kuma sun yadda sun haƙura, sun aje duk wani abu da ke cikin zuciyarsu, ba su baka kunya ba. A jiya su suke tiritirin yadda za a yi a fidda mara kunya, domin duk wanda ya ga al'umma jiya ya san cewa 'ya'yan jam'iyyar APC ne suka yi delegating ɗin wannan jama'ar. Ba wai kama suna zan ba, amma akwai mutanen da kana kallo irin yadda ake kama sunansu kamar gari zai dare, wanda yake a ka'ida kamata a ci Injiniya Abba Kabiru su kafi kowa jama'a a wannan gurin. To Injiniya Abba Kabiru su, lokaci ne da za ka yi girgiza, ka zub da tsohon ganye, ka yi fa sabon fito, in har su kana so wannan damunar da za ta zo ka samu gurin fakewa, tun daga ruwa nan ya haɗo, ga hadari nan ya tunkaro, damunar ta taho, lokacin da za a cashe da ruwan ya kusa. 'Yan watanni ne ba su wuce 9 ba zuwa 8. A wannan lokacin ne za a gane me ake kira an ɗebi kara da kiyashi. Saboda haka mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya kamata ka mai da hankalinka kan al'ummar da ka taho da su. Wallahi akwai tsimbirin birin, akwai mutanen da karkai tunanin wai ka taho da su ne, wallahi baka taho da su ba. Kawai wasu sun biyo kujerunsu ne, wasu sun biyo me yake suna gwamnatin ne, saboda ba a taimake su a farko ba, suna kallon yanzu an dara an wara tsakaninka da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, lokaci ne yanzu da za su samu kuɗi. Dama kuma akwai injiniyoyin fitinar wayanda dama suna so a haɗa fitinar ne a yi rigimar dan su samu abin da za su samu.
Amma magana ta gaskiya shine 'ya'yan jam'iyyar APC tsohuwa sun yi matuƙar abin da ya dace a taron nan na jiya. Domin in za ka ba da credit mai girma, za a baka credit mai girma gwamna, to a cikin 100 bai fi a baka 13 ba a taron da jiya. Sauran ragowar duka 'ya'yan tsohuwar jam'iyyar APC ne suka tashi da wannan gayya. Saboda haka dabara fa ta rage wa mai hawa rijiya, mai shiga rijiya kai, ko ya je da ka ko ya je da kafa. Wannan al'amari ya rage ga naka mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah ya sa mu dace.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Sadiya Haruna fa ta sha lugudan ashar a hannun Ya Salam Bambai. Ya Salam Bambai dai ya kasance ɗaya daga cikin 'yan TikTok a halin yanzu masu tasowa, wanda ya ƙware a gurin zurgurguza a shari'a. Ba damuwansa ba ne ya suburbuɗa wa uban kowa ma zagi domin ya ga an yi ba daidai ba. To shi dai Ya Salam Bambai yana da tarihin cewa yadda mahaifiyarsa ma ya zage ta, mahaifin shi ma ya zage shi, wanda babu wanda ya rage a duniya wanda bai zaga ba. To don ya zagi Sadiya Haruna, hakan bai sa kamata ya sa fans ɗinta, masoyanta, su dinga yin ihu ba. To dai a halin yanzu bidiyon Ya Salam Bambai ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda ya zagi Sadiya Haruna, ya kira ta da tunkiya da kuma akuya wanda ba ta da amfani kwata-kwata, sai ɓata tarbiyya da baɗala. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin, sai ku gani wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Tinkiyar Haruna, dan me zazzagawa uwarki harawa, dan me gurgurar goribar gindin durin uwarki, dan me kwakula ƙwallon ƙashin gindin durin uwarki, dan tsibirin gindin babaki, dan ciki da falon gindin babaki, dan me baje durin uwarki, asirinki ya tonu. Na ci uwarki tun daga ABCD har zuwa Z, na tura kamus a cikin gindin durin uwarki, na tura abacada a cikin gindin durin uwarki. Jama'a, asirin Sadiya Haruna yau zai tono. Shegiya tsinanniya, yar biye-biyen malamai, ke kullun kina cikin biye-biyen malamai, shegiya yar ƙungiyar shan jini. To asirin Sadiya Haruna yau zai tono. Kina ta cewa zalmalulin Garba baya aiki. Mu mun san saboda me yasa kike faɗan wannan, saboda shi Garba ɗan gidan mutunci ne, akwai abin da ba zai fita a bakinsa ba. Ni ina da tabbacin cewa da kika ce Garba tun da ya aure ki bai sadu da ke ba, na tabbata da cewa ɗoyi durinki yake. Kina tsamin duri, Sadiya Haruna, 'yan lesbian ce ke, saboda mun san kina zuwa kina tura takashinki ana ci a Saudiya. Kina lesbian, kina bin malamai, bokaye, mushrikai, shegiya 'yar ƙungiyar asiri. To wallahi gindin Sadiya Haruna tsutsotsi ne yake fita, tana ɗoyin duri. Shi yasa kuka ga da G Fresh ya aure ta ya kasa kusantarsa. Da yake tana so ta yi mai sharri, ta yi tunanin G Fresh irin mu ne za mu fito mu tona mata asiri. Bata san G Fresh shi dan kirki bane. Ka zage shi yau, ka zage shi gobe fa ba zai rama ba fa. G Fresh fa dan uwanmu ne, namu ne fa. To akan G Fresh za mu ci gindinan baba kike Sadiya Haruna. Jama'a, zan dawo in muku bayanin Sadiya Haruna wace ce, uwan murudai, tinkiya uwan murudai kenan. Sadiya Haruna mai ɗoyin duri, wanda wallahi durinta da ta kashinta tsutsotsi ne suke fita. Jama'a, za mu dawo mu muku bayani akan tsinanniya tinkiya uwar tinkiyoyi, uwar yan infection. Yawwa, za mu muku bayani akan uwar yan infection mai ɗoyin duri.
Jama'a, anya ba asiri aka yi wa Sadiya Haruna ba kuwa? Mutane, ku zo, ku zo ku taya ni lissafa jerin adadin mutanen da Sadiya Haruna take gaba da su a TikTok. Na farko Teemah Makamashi, na biyu Hassan Makeup, na uku Gaji Fresh, na huɗu Maryam, na biyar Alpha Charles, na shida Dadiola, na bakwai Hafsat Lawansi, na takwas ni kan ban san iya yawan adadin ga Anti Maimuna Mai Zol. In nace zan zauna in lissafa muku sunayen mutanen da Sadiya Haruna take faɗa da su a TikTok, ba adadi. Sadiya, anya anya ba ta bakar jifa aka miki ba kuwa? Lafiya kuwa? Ke kaɗai ki bata da wannan, ki bata da wannan, ki bata da wancan, haka kawai. To ga gaskiyan zance, kun ga wannan account da kuke gani, uwar murure da ta buɗe nan, wallahi to ba zan ce ba zan yi kafara, amma account nan na Sadiya Haruna ne definitely. Haba Sadiya, the thing is too much. In kina tunani baki yi suna ba, kin yi suna fa, ba inda ba a san ki ba. Sadiya, ki haƙuri, ki bari. Da ke da Hassan kan bai kamata a ji ku ba. Abun ya yi yawa. Anya wallahi ki binciki kanki, asiri aka yi miki. In ba asiri ba kuma akwai wani abu da yake faruwa da ke. Haka kawai faɗa da wannan da wannan da wannan da wannan, ana neman zaman lafiya da kuwa ke yanzu yau misali a kaddara a ce kin faɗi kin mutu, Kin san shaidan duniya shine na lahira? Kowa sai ya ta cewa alhamdulillah. Gaskiya ki duba rayuwanki, ki sake binciken rayuwanki, da akwai matsala babba. In akwai wani wanda kuka san take faɗa da shi banda wanda na lissafo nan, mu ji shi a comment section. My family planning, don't forget I'm your family planning.